Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamar sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na Alƙur'ani, ko in ce ɗaukan karatu akan ɓangaren gyara karatun Alƙur'ani mai girma. Dan wa, idan kana bibiyan mu ne a tashar mu ta YouTube, wannan shine farkon zo ka tasha ta mu. Kai ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ba dan koyi ba saboda bidiyo na gaba da zarar mun ɗora zai same ka. Yan wa, wannan sai darasin mu na 10 daidai akan ɓangaren ɗaukan karatun Alƙur'ani mai girma. Ta yaya za mu karanta Ƙur'ani domin mu gyara ƙananan kurakuranmu, domin kowa bai huce gyara ƙananan kurakurai ba. Allah sa mu gane. Yau muna ɗauke da surar mu, ce Suratul Quraish. Suratul Quraish, Suratul Quraish. A yan uwa, mun saba idan muka zo ko da sura muka ɗan yi bayani akan dalilin sabkarta, akan me take magana. Wannan sura especially tana magana akan kabila daga cikin kabilun Larabawa. Shahararriyar kabila ita ce kabilar Qurayshawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan sura ne yana zayyana ma kabilar Qurayshawa irin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. Babban ni'ima ita ce ashharu qabilati min al-arab, ita ce babbar kabila ta shahara a cikin Larabawa. Duk wata kabila na da alfahari, an ce wanga dan kabilar Qurayshawa ne, to magana ta kare. Ma'ana a cikin kabilar Larabawa ma ita ce top, the top on the top, wadda kawai daga an ce kabilar Qurayshawa to an gama zance, zance ya kare. Allah subhanahu wataala ya bayyana musu wannan ma'ana ni'ima da ya musu. Ni'ima ta biyu, Allah subhanahu wataala ya saukar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin kabilar Qurayshawa. To Allah subhanahu wataala ya fara musu bayani akan wa'annan ni'ima da ya musu na fifita su daga cikin kabilu, na kuma fitar da manzansa wanda shine cikamakin annabawa kuma limaman manzanni, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, tana karantar da mu cewa Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan irin arziki da ya shimfiɗa wa kabila ta Qurayshawa. Kamar sabo da al'ada, suna da tsarin kasuwanci, business, suna harkar business da ƙasashe guda biyu, shine ƙasar Sham da ƙasar abin da ya shafi ƙasar Yaman. Shi da Allah ya ce ila fihim rihlata shita wa saif. Al'adar Larabawa, lokacin shita, lokacin sanyi, suna kasuwancin su ne zuwa ƙasar Mina, zuwa ƙasar Yaman. Wasaif, a ɓangaren lokacin rani, suna yin kasuwanci a ɓangaren garin da ya shafi ƙasar Sham. Wannan shine ƙasashe guda biyu da Larabawa suka kasance suna kasuwanci a cikinsu, especially shine Laraban Qurayshawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana musu wannan ni'ima ta Allah ya shaharatar da su, ya fito manzon shi daga ciki, sannan kuma Allah ya musu shimfiɗa na arziki da aminci. Wallahi Allah ya musu amincin ta yanda gari ne wanda yake amintacce, a cikin sa da kai Baitul Haram, a cikin sa da kuma Masjidun Nabawi Sharif da makamantansu. To Allah ya sauka da wannan sura yana zayyana bayani akan wannan ni'ima da kuma amanahum min khawf, ya ba su aminci na daga tsoro, ba su tsoron talauci. Yanzu ƙasar Saudiya duk tashin hankali za a yi ta ba ta tsoron talauci, ta fi ƙarfin talauci da yunwa, sannan kuma Allah ya ba ta aminci. Ba za ka ji Boko Haram ba, ba za ka ji SS ba, ba za ka ji tourist ba, ba za ka ji ɗan jaraba kaza ba, ba ka jin kowa. Gari ne amintacce, baldan amina. To wannan shine daga cikin neman da Allah subhanahu wataala ya zayyana cikin wannan sura mai albarka. Za mu karanta ta mu ji domin gyara ƙananan kurakuran mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Quraish. Li'ilafi Quraish. Li'ilafi Quraish. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Dan uwa, ka ƙara mai da bidiyon baya domin a ƙara maimaita maka kowace aya, domin ka ji wai shin akwai wani ɗan guri da kake kuskure ko kuwa, domin babu abin da ya fice mai ka saurara da kyau domin gyara ƙananan kurakuran ka. Mu shine hadafin mu, muna wannan karatun dama dan ƙananan kurakurai, ba wai dan a koya maka dan baka iya ba, a'a, kawai dan ka gyara ƙananan kurakuranka. Kuma insha Allah idan wannan bidiyo barka dan uwa kai mana like, yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske, kuma kai share shi zuwa wajen 'yan uwa domin su ma su ƙara amfana. Wassalamu alaikum.